Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan shine masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin shi masallacin zuwa Baqiya, inda bayan Allah suke kwance, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalansa wasu daga ciki, ba shi da nisa. Yanzu daga nan wannan ƙofa wadda ake kira a gate, wato Babul Makka, zuwa Baqiya ba shi da nisa. Ku biyo mu domin zuwa Baqiya, a makwancin sahabban manzon Allah da wasu daga cikin za a kira iyalansa. Yanzu wannan ita ce ƙofa wadda ake kira Babul Makka. So daga nan za ku iya hangen Baqiya ga ta can daga sama. Yanzu ku biyo mu domin mu shiga Baqiya, mu kai ziyara ga wato bayan Allah da suke kwance a wannan guri kamar yadda yake kuke kallon mu. Manzon Allah salama yakan fito shi da kansa ya ziyarci waɗannan bayan Allah domin musu addu'a. So ku biyo mu kai tsaye zuwa Baqiya. Nan shine Baqiya kamar yadda kuke gani, yadda na gaya muku. Daga ƙofar da muka fito, idan kun lura ga ta can babu Makka, to daga ita zuwa Baqiya ba nisa. Kai hasali ma daga inda manzo Allah sallallahu alaihi yake zuwa nan ɗin ba nisa. Wannan shine Baqiya, makwantan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wasu daga cikin iyalan gidansa, daga cikin wasu 'ya'yansa. Wannan shine ƙofa na Baqiya. Assalamu alaikum. So yanzu mun shigo cikin Baqiya kenan, wanda idan kana so ka karanta wani abu wanda ya shafi abin da ke ciki, kana shigowa ga allon da zaka fara gani, ga shi da Arabic, ga shi da Indiyanci, ga shi kuma da Turanci. So wannan ita ce Baqiya. Ga bayan Allah nan sun shigo suna ta ziyara. Kamar yadda ya tabbata ga sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine idan mutum ya shigo makabarta zai addu'a, addu'o'in an rawaito su kala da kala. So amma ba abin da mamaci yake so illa addu'a. So in ka shigo, kamar yadda sunna ta tabbata, za ka kalli ƙibla kai ma makwanta wannan guri addu'a. Shine abin da ya tabbata a bisa sunna. Kuma insha Allahu, kamar yadda kuke gani, ga al'umma nan, wasu na shiga, wasu na fita. Za mu yi ƙoƙari mu samu inda za mu tsaya domin mu gabatar da wannan. Wannan wanda kuke gani ga su nan an ajiye su domin ba a rasa kace na ce da kuma masu abubuwa wanda za mu iya cewa ya saɓa ma shari'a. To in ka zo, ba maganar shafar ƙabari, ba maganar sujuda wa ƙabari, ba maganar wani abu da ya shafi ko a je a yi wasu abubuwa wanda bai kamata ba. To wannan shine. Ga mutane nan a ciki ko ta ko'ina. Waɗannan bayin Allah ne ga su a kwance. Akwai manya-manyan bayin Allah da sahabban manzon Allah da 'ya'yan manzon Allah wasu daga ciki. So idan ka shigo, hanyoyin sun rarrabu. Akwai wasu da za ka ga an kewaye, wasu sukan ce wasu ne daga cikin 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
يلا خمس مشاريع.
Wasu kuma akan nasabta su da cewa wasu ne daga cikin Matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ya inganta kenan. To alhamdulillah, mun samu sarari wanda za ka kalli waɗannan bayan Allah ka yi musu addu'a. Mu ma nan za mu tsaya mu yi musu addu'a.
هذا البقيع عن باقي الأماكن. أول ما تشقت الأرض عن أهل الأرض مقبرة البقيع. هذا المكان طبعا يعني.
Idan ka gama ziyara, ta inda ka shigo ba ta nan za ka fita ba, ga hanyar fita kamar yadda kuka gani, ga waɗanda suke shigowa ga kuma waɗanda suke fita. To wannan shine Baƙiya. Idan ka shigo kai addu'a kamar yadda ya tabbata ga sunna, ba wani abu da ya shafi roƙon ƙabari ko wani abu da ya shafi watsa ma ƙabari wani abu. A'a, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar haka ake yi. In ka shigo kai ma mamata addu'a, kalli ƙibla kai addu'a ga mamata ga kuma mu wanda muke raye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan shigo ya zo ya yi addu'a ga mamata, wanda kowa wannan gidan shine gidan shi, ko yanzu ko anjima ko yau ko gobe. Duk abin da ka tara a duniya, ƙarshen ka dai wannan gidan shi za ka zo, kuma a nan za a rufe ka. Gida ne wanda gidan kowa, kowa sai ya shiga. Abin da ka samu a ciki, abin da ka zo da shi ne. Babu wani abu da za ka samu a cikin wannan gidan sai abin da ka taho da shi. In khairan fa khair, wa in sharran fa shar, wa iyadu billah. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Allah muke roƙo ya sa mu cika da imani. Wannan ita ce Baƙiya kamar yadda kuka gani. Ga ƙofar shiga, ga ƙofar fita. Yanzu mu mun shiga kuma za mu fita. Alhamdulillah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa tsarkaka. Masu kallon mu, ku biyo mu a cikin wani shirin namu daga Madina, insha Allah rabbi. Kamar yadda muka yi alƙawari, za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye wanda za ku ga kamar kuma kuna cikin wannan birnin ne na Madina. Masu kallo a duniya, ina muku fatan alkhairi. Naku ne masoyinku Shu'aibu Akarami. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Yanzu muna saukowa kenan daga Baƙiya, mun fito, za kuma mu koma cikin masallaci insha Allah rabbi. Ma'assalam.